Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Laraba da take 2 ga watan 10, 2024. A ci gaba da karatun darasin usul fikhi a cikin littafin Alwajizu fi usul fikhi na Dr. Abdul Karim Zaidan rahimahullah. Muna cikin dalilan ko kuma zance mafi rinjaye akan ƙiyasi. Ƙiyasi hujja ne cikin hujjoji na addinin Musulunci wanda za a iya kafa hujja da abu na ƙiyasi a ciki. To muna cikin dalilan wanda suke tabbatarwa ko kuma zance rajihi. Wa akhiran, da mu kenan muna wal aslu wa aslu mas'alati inna ikhtilafa fi istinbat al ahkam ko. To wa akhiran, abu na ƙarshe, fa innal ikhtilafa al madhmuma, akwai saɓani da aka aibata shi, shine ma kana fi masail al-i'tiqadiyyati. Ba a so a yi saɓani kan aqida, amma za a yi saɓani kan rassa. Musulunci haka aka gina shi, ana saɓawa kan reshe. In dai ba a saɓa kan tushe ba, ba matsala, a yi ta saɓawa, kowa ya ɗauki tasa fahimtar yayi. Amma an buɗe ƙofar wato a saɓa kan aƙida, to zai zama abin da aka yi bauta mabambanci kenan. Amma na har reshe ne akan ibada ne, ni ga yadda na fahimta za a yi ta, kai kuma ga yadda ka fahimta za a yi ta, amma ba abin da aka kulla shi a cikin ransa rai ba ne. Wa usulud dini la fi furu'ihi, abin da aka hana a saba kan mas'alar aqida da tushe na addini, ba kan mas'ala na reshe ba. Wa fil ahkami alqat'iyyati aw al mujma' alaiha la fil ahkami zanniyya. Sannan kuma ahkam alqat'iyya nan ma ba su a saba. Su waye ne ahkam alqat'iyya? Abinda Qur'ani ya kawo karara baya karɓan wata ma'ana ta daban. Kaga wannan baya da za mu saba kansa. Allah ya ce azzaniyatu wazzani fajlu kullu wahidin minhum mi'ata jalda. Mazinaci da mazinashiya kowanne a masa bulala 100. To kai baya da zaka ga 80, ni in ga 120. Wannan na ahkam qat'iyya ne. Tayyib. Aw al mujma' alaiha, ko kuma abinda aka ijma'i kansa. La fil ahkam zanniya, ikhtilafi abinda aka hana kar a yi kan hukunce hukunce na qat'i. Amma dai ahkamu zanniya za a iya yin saɓani. Ahkam az-zanniya, wato ya kamata mutum ya gane akwai ahkam al-qat'iyya, akwai kuma ahkamu zanniya, akwai ahadisul qat'iyya, akwai ahadisu az-zanniya. To ahadisu zanni, akhbarul ahad kenan, za a yi saɓani kan shi. Ni na fahimci wannan, kai ka fahimci wannan. Yi abin da ya zama in su malamai in sun ce zanni, ba zato iri wanda muke furtawa ba. Abunda misali ka san 100% haka yake, haka shi ake ce masa qat'i. Abunda ya zama 80% zai karɓi haka ne, amma 20 kuma zai iya haka ne kuma ba haka ba ne. To haka shi suke ce masa zanni. Kaman hadisai wanda ɗaiɗaikun sahabbai suka ruwaita, suna ɗaukan su kafa hujja da shi, amma yakan iya tashi aiki kuma in bai samu wasu dalilai suka zo suka yi bakin nashi ba, zai iya ma tashi aiki gaba ɗaya. Shi yasa za ga mafi yawa in ka an samu saɓani kan hadisi kaza, sai kuma kaga akbarul ahad ne, amma akbar mutawatira ba samu saɓani kansu. Allah sa mun gane. Amma ma qalahu ba'dhum min anna ash-shari'ata ja'at bit-tafriq bayna al-mumathilati wat-taswiyati bayna al-mukhtalifati, fa bihadha yanhadimu asasu al-qiyas fala taqumu bihi hujja. Can baya masu son a rushe ƙiyasi sun ce shari'a ta zo tana bambance tsakanin abubuwa da suka zama misalinsu ɗaya ko daidaita tsakanin abubuwa da suke rabe. To in an yi haka an ruguza musulunci. Musulunci kam duk abin da ya kama ana haɗa su hukunci ne, duk abin da baya kama ana raba su wajen hukunci ne. Mun karanta Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Ai ba ɗaya ba ne, shi yasa aka raba su. Ko? Am hasiba alladhina ijtarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihati. Zai yiwu maɓarnata da masu aikin ƙwarai a haɗa su gu guda? Kaga Qur'ani ya gwada mana abu in ba ɗaya ba ne ba a bashi hukunci ɗaya. Wannan maɓarnaci ne, wannan kuma mai gyara ne, a haɗa su hukunci ɗaya? Tayyib, su wayannan ayoyin mun karanta su ɗazu a satin da ya wuce akan hujjojin a yi ƙiyasi. Qur'ani ma ya gwada za a yi ƙiyasi. Tayyib, ya ce, wa bi hadha yanhadimu asasul qiyasi, don wannan ne za a rushe tushen ƙiyasi. To wannan fala taqumu bihi hujjatun, ba abun dogara ba ne, hujja ba ta kafuwa da wannan. Fa hadha qawlun ghairu sadid mutlaqan, zance ne ba sadid ba, zance ne ba daidai ba, baya kan turban daidai, shine ghairu sadid. Shi Allah ya ce qulu qawlan, ku faɗi zance wanda yake kan turban daidai. To wannan kuma ba kan turban daidai. Walam yasdur an ittila'in kafin, kuma kafin a furta shi ba yi tunani mai zurfi ba, shine lam yasdur an ittila'in kafin, ba yi tunani wanda ya isa ba ko wadataccen tunani ba. Ala mawarid shari'ati, wato ba a hangi hanyoyin shari'a sosai ba kafin a faɗi wannan magana, wato ba yi aune ba, an faɗe ta ne juzafan bila khaili. Me ma'anan juzafan bila khaili? An sai da abu kawai ba auna ba, ba ƙima, ba ƙimata shi ba. Wala an ma'rifatin man tawat alaihi min hukmin bahira, sannan kuma ba a yi shi kan sani abunda shari'a ta nannaɗe, man tawat alaihi min hukmin bahira, a cikin hukunci wanda yake mafi rinjaye. Wa asrarin jamma, ba a bi shi da dukka, ba a bi asiran mawarid shari'a ba. Don ita shari'a tana da mawarid, tana da asirai, tana da zurfi. Sai an ga wannan, an bi wayannan hanyoyin masu zurfin, sannan ake fito da wato gunari. Wa masalihu haqiqiyya, ba bi kuma maslaha na haƙiƙa ba. Wabtina'i ahkamiha ala ma'anin wa ilalin, duk wannan shari'a take gina kansu, ba a bi shi kan ginin hukuncin shari'a wanda yake da ma'anoni da illoli. Ka san ana fassara abu kan ma'anarsa, ana fassara abu kan illarsa. To ba a bi shi da wannan hanyar ba kafin a faɗi wannan magana cewa wai musulunci, shari'a bata zauna kan daidaita abu ba, a yi tunani aka yi wannan magana ba. Wato kamar raddi dai mai zafi zafi yake yi nan ko? Wa ilalin iktadat hadhihi al-ahkam, da illolin da suka hukunta wannan hukunci. Wa shari'a, ita shari'a, lam ta'ti qat bima yunafi ma huwa markuzun fil fitri salimati min tafriqi bayna al-mukhtalifaini wa taswiyati bayna al-mutasawiyaini wa ahkamiha dallatu ala dhalika kathira. Shari'a kam bata fa zo ko da da ɗai ba bima yunafi ma huwa markuzun, da abun da yake kore abun da yake kafe, shine markuz, shi yasa ake ce masa markaz, murakkas, abun da aka kafa shi fi fitrin salim, wato tunani, lafiyayyen tunani, shine fitr salim. Min tafriqi bainal mukhtalifaini, Qur'ani ko shari'a tana raba tsakanin abun da ba ɗaya ba, tana daidaita abun da ya kama, haka take. Wa ahkamiha, hukunce-hukuncen shari'a su da kansu, dalatun, suna masu nuni ne ala zalika kathira. Wa amma ma ja'at shari'atu bi ikhtisas ba'd anwa'i bi hukmin yufariqu bihi nadha'iruhu, amma abun da shari'a ta kawo na keɓe sashen wasu nau'i wanda suke hukunta, wato suke raba tsakanin abubuwan da suka yi kama, akwai su ne, akwai raba abun da ya kama. To fala budda an yakhtassa hadha an-naw'a bi wasfin yujibu ikhtisasu bil hukmi, sai dai ba makawa sai an keɓe wannan, a ce wannan abun ba duka ba ne, an ware wasu abubuwa ne, gashi nazair sun zo amma an raba tsakaninsu. Fala budda an yakhtassa hadha an-naw'u bi wasfin yujibu ikhtisasu da wata sifa da take wajabta keɓanta shi da hukunci. Wa yamna'u musawatu ghayruhu, ya hana kuma a daidaita tsakanin waninsa. Wa hadha alwasfu alladhi ikhtassa bihi qad ya'rifuhu ba'd an-nas. Iri wannan sifar da aka keɓe, shari'a ta keɓe wani abu, ta ce gashi yayi kama amma ba a ba su hukunci ɗaya ba, to ba dukkan mutane suke saninsa ba. Ya'rifuhu ba'd an-nas ne. Wa qad la ya'rifuhu al-ba'd al-akhar, kuma wasu mutane kuma ba za su riske shi ba, ba za su san shi ba. Wa laysa min shurut al-qiyas as-sahih, ba cikin sharaɗin qiyasi ingantacce, an ya'lama sihhatahu kullu ahadin, kuma ba a ce sai kowane mutum ya san qiyasi. To kenan kowa mujtahidi ne kenan da haka ne. In dai kowa sai ya san wato qiyasi, inda ya fito da yadda aka hukunta shi, a ina aka auna shi, kowa san shi, kowa ya zama malami kenan, kowa ya zama wannan. Kuma ba inda aka taɓa cewa wasu ne ake barin da wayannan ilman, su kuma su yi ƙoƙari su gaya wasu su yi aiki. Faman ra'a shay'an min ash-shari'ati, duk mutumin da ya ga wani abu a shari'a, mukhalifan lil qiyasi sahihi, wanda ya saba wa qiyasi ingantacce, alladhi yaqtadi taswiyata bainal mumathilaini, wanda yake hukunta daidaita tsakanin abubuwa da suka yi kama da raba tsakanin abubuwan da suka rabu, to fa huwa mukhalifun lil qiyasi alladhi in aqada fi nafsihi wa tasawwurihi. Wannan ya saba ma qiyasi wanda aka kulla shi wato a ƙashin kansa da kuma yadda aka sawwara shi, ba asalin qiyasi da ake da shi ba kenan. Walaysa mukhalifan lil qiyas sahihi athabiti fi nafsi al-amri, hakan bai saba ma wato qiyasi tabbatacce a haƙiƙanin al'amari ba. Falaysa fi shari'ati ahkamun tukhalifu qanun al-mumathil masail mumathil, babu a shari'a wata doka ko wani hukunci wanda ya saba wata doka da ta yi kama, babu shi. Fa mufariqatul haidi ba'da durihi fi hukmi qada'i as-sawmi duna salati mabniyun ala ma'anan bayyanahu, wa huwa al-haraju fi qada'i salati duna sawmi likasrati awqati salati, wal haraju marfu'un shar'an. Da can sun ɗauki hukunci su da suke kore ƙiyasi, suka ce me yasa ai ga wasu abubuwa guda biyu sun yi kama, abu ɗaya ne amma an ba shi hukunci biyu. Shine me? Jini ai ɗaya mace take yi, to amma ga wasu hukunce-hukunce guda biyu kuma dukkansu wajibai ne, ɗaya aka ce ta biya, ɗaya aka ce ba kar ta biya. Kaga shari'a kenan ta ginu akan rabe tsakanin abun da suka yi kama. Hujjan su kenan, ko ba gane ba? Sallah da azumi abu ne wanda ya kama, amma ga matsalan jini ta zo ta rabe tsakanin su, an ba su hukunci daban. Ku ya za ku ce duk abun da ya kama hukunci da ake bashi? Ga wani abu nan ya yi kama, sai ya ce kai ko kaɗan wannan maganan ba ta hau ba. Wato masu faɗarta ba su yi zurfin tunani ba. Abin da ya sa hikimar da take cikin hana shari'a ta ce an yafe wa mace sadda take jinin al'ada ta biya azumi kar ta biya sallah, saboda azumi bai maimaituwa, ita kuma sallah kullum tana nan. Ko ta huta kwana 7, kwana 8, kwana 5, kwana 6, kwana 4, kwana 10, to a shekara za ta ci gaba da yi, a wannan watan ma za ta ci gaba da yi ne. Ramadan kuma ƙwaya ɗaya ne, in an ce ta huta kar ta biya shi, yaushe za ta yi? Ko bu gane ba? Wannan shine hikma ilahiyya. Wato zai zo ta rasa shekara ma gaba ɗaya ba ta yi azumi ba kenan. Lokacin da aka yi tana yin jini, an ce in ta gama kar ta biya, to yaushe za ta yi azumi? To amma sallah fa, tana gama jini sai me? Sai sallah. To shi yasa aka ce to ta ci gaba da sallar ta da wannan yanzu a ta huta, tunda shi yana maimaituwa da yawa, azumi kuma baya maimaituwa da yawa. Me ya dace a hankalinka kai a biya? Azumi shi baya da yawa. Tayyib. Kuma dalilin da yasa takura, takura kuma an ɗauke a shari'a, ba a sa takura. In an ce sai ta mai da sallah, an takura ta. Abunda kullum ana yi na me don ta huta sai ta mayar. In an ce ta mayar to an takura ta, kuma an ce ba takura, hakan ne ba takura. In dai an mata haka to za ta iya buɗan bakin ta ce ni an takura mu. Kamar ya aka takura miki ta, ni na kawo jini? Ai ba na kawo jini ba. Shi yasa wasu malamai suka gani wai shin mace tana da dama in Ramadana ya zo ita ba ta so ta yi sha ruwa don Ramadana, ta yi amfani da ƙwaya ta sha don kar jini ya zo. Wasu na ba da fatawan zai iya yiwa. Me yasa? Ka ce eh, kawai abin da za ta yi, ta samu likita Musulmi wanda kuma yake kishin addininsa, ta gaya mishi ga abin da ke so na yi. Wannan ƙwayan nake amfani da ita za ta sabbaba mini wasu bacterias? In ba wannan, ta sha ta yi azuminta. Wasu ka ce, kai, kafi Allah kishin addininsa ne? Wa ya kawo jini? To bar shi mana yanzu kawai abunsa. Kuma wanda ya hukunta cewa ku je ku sha ƙwaya ne, ko kuma ya ce fa'iddatu min ayyamin ukhar ne? To ba ayyamin ukhar ne? An yi tashin kiyama ne? To akwai ayyamin ukhar, je ta ci gaba da kayanta, ga mafi sauƙi hanyar da Allah ya kawo mata na me ta kama kame kame. Wasu to kaga dai wannan shine ake saɓani a furu kenan. To ana ya rage nata. Kai me kaza ba ta yi? Wa wujubu haddil qazifi bizina duna kufri. Ai da can sun kawo shubhar wai me yasa ga zina ƙarami ne, kafirci ya fi shi, amma idan mutum ya yi zina an ba da umarni a masa bulala, amma ya kafirce ba abin da za a masa. Kaga tafriqatu bainal mutasawiyaini ne wannan. Babba ba hukunci, ƙarami da hukunci. Wane ne abu ne haka? Haka suke tambaya wai. Ana magana kamar ba musulmi yake magana ba. Shi zina yanzu duk kafiran da suke zina nan ana musu bulala? Yanzu da yake hukuncin kafirai muke, ana mana bulala ne? To sai ana hukuncin musulunci ake yi. Shi kuma kafiri dama yana ƙarƙashin laima musulunci ne, za masa hukuncin musulunci? Ya fita ne. To ya fita kuma sai a masa hukuncin garin suwa kenan? Addini da baya ciki sai addini ya hukunta shi. Da Allah ku duba min hanya. Kun fahimci magana nan? Duk mutumin da yake tunanin in an yi haka to ya waiwayatar da tunaninsa ne. Zina ana masa hukunci ne a ƙarƙashin musulunci. Kafirai nawa suna zina ba musu hukunci? Hukuncin bai hau kansu ba. Saboda abin da ka'idar take cewa, la aiba ba'dal kufri, la aiba, wato laysa hunaka aibun yu'tabaru bihi wa yu'tarabu bihi ba'da al-kufri, لأن الكفر هو أكبر جريمة وأكبر عيب. Kai babba, ƙarami yana ciki ai. Khalas. Allah sa an gane wannan zance. Haka zalika wujubu qazfi zina dun al-kufr, li'anna al-qadhifa bizina la sabila lin-nas lil-ilmi bi kadhib al-qadhifi, fakana hadduhu takdhiban lahu wa tabri'atu li gharad al-maqdhufi. Yanzu in an ce mutum ya yi ƙazafi, ya yi wa wani ƙazafin zina, a masa hukunci. Kun san me yasa aka masa hukuncin nan? Domin an bar maganan da ya faɗan nan ta tabbata kenan. To dole ɗayansu za a masa hukunci ne. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce wani mazinaci ne. To mazinaci ne, ka hukunta masa bulala. In wannan maganan taka muka batta haka, ka hukunta mai bulala. To sai ya zama kuma bai yi zinan ba. Kaga ka zalunce shi. To tunda maganan bata tabbata ba, mu yi bincike mu gane ba mazinaci ba ne, to kai kuma sai a maka hukuncin bulala, domin kana so ka tabbatar wa wani bulala ne a ƙarya, to kai kuma bari ya tabbatar ma da naka. Ai abin da yasa aka kenan. Tayyib. Wato ka ji inda daɗi. Domin da mun yarda da maganan ka, shi za mu masa hukunci. Sai maganarsa kuma ta tabbata ba yi ba, kai kuma me kai? Wallazina yarmuna al-muhsanati, yarmuna al-muhsanati, a na farkon Nur. Na'am, wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wa la taqbalu lahum shahadatan abadan. Kuma ga wani hukunci, duk sanda suka kawo shaida maka karɓa, fasikai ne in ji Allah. Amma wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina as-sadiqin, wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min as-kadhibin. Sannan sai wa yadru anha al-azab. Dole dole ayi ɗaya don a ture wa ɗayan. In ba hukunta ɗaya ba, na ɗayan yana nan. In an ka cire wancan ya tabbata ƙarya aka masa, ba hukuncin fa kenan kansa, to wancan kuma hukunci ya koma kansa. Wannan shi abin da shari'a ta shimfiɗa. To fa kana hadduhu takdhiban lahu, Yi masa haddi shi don ƙaryata shi ne. Ya yi wa wani ƙage, alhali ƙagen bai hau ba, ya zama mai kenan yayi? Ya zama ƙarya. To a sa masa hukuncin ƙarya. Wa tabri'atan li gharad al-maqzuf, an yi wannan ne don a wato a kuɓutar da wanda aka jefe shi. Wa daf'an lil ari anhu, saboda in an tabbatar da maganar mutumin nan, kowa a unguwarsu mazinaci yake kallonsa. To a ture wannan laifin na kaskantar da shin nan, ɗora mai aibin da bai ba, sai a wancan bulala don mutane su dinga kallonsa shi kan clean. Kun gane zancen? Tayyib. La siyama idza kana imra'a, musamman mace, ita nata yafi muni, nata a ture mata yafi. Kiza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wata mace ta zo ta ce masa, "Ya Rasulullahi, na yi zina." Da kanta ta kawo kanta ta ce ta yi zina, amma ta yi cikin shege. Ko? To, me manzo Allah yayi? Me a Riyadu Salihin na karanta? Ya ce, "Ina mutanenki? Ko? Ku kira min ƴan uwanta." Aka kira ƴan uwanta suka zo. "Ku je ku kula min da ƴar uwanku nan. Sai ta haihu ku kawo min ita." Wato wannan tabri'atan laha. Tunda ta yi iqrari, al-iqrar aula min ash-shuhud, ba neman shaida, musamman bayyana ciki. Aka zo aka mata bulala, ko aka jefe ta, ta mutu. Ya tashi zai mata sallah. Kaga shi fa manzo Allah gani yake yanzu ta wanku, ko ba haka ba? Na'am, saboda kyan halinsa. Domin abun da aka mata nan, in bai tashi mata sallah ba, terere kenan akan 'ya'yanta da jikoki har zuwa yau. Amma da yake shi rahama ne ga al'umma, sai ce, "Bismillah, ai sallah." To me kuma ya rage? Inda kana kyamacanta akan wannan abun, ko ga manzo Allah kuma zai mata sallah. Umar ibn Khattab ya ce ba zai mata sallah ba. Annabi ya ce, "Kai, abun da ta yi nan, wannan matar, tuban wannan mubalaga suke ce masa. Abun da ta yi nan, tubanta nan zai isi mutanen Madina." Na'am. Fa ayyu tawbatin min an jadat bi nafsiha fi sabilillah. Tuban, wani tuba ne zai kai mutum ya bawa Allah, ya kawo wa Allah kyautar ransa? Ba wani tuban da ya kai wannan. Shikenan kaga an wanke ta. Na'am. Ta yi laifi, Allah ya ce wanda iri wannan laifin ga yadda za a masa, ammai. Shikenan magana ya kare kuma. Ka sake masa kallon nan kuma. Kana masa wannan kallon, ƙazifi ne kai ma ajiya ma. Mu kuma kawai mu ce, "A wani ɗan iska ne." Ba fa maganan da muke na baki haka ba fa. Amma akwai wanda zaka ya kai na iska. Wannan ma bai kamata ba. Wala tanabazu bil alqab. Duk girmanka da mutum ko kuma irin amintakan da, amma kai ba abun da ka gani sai ka ce masa ɗan iska. Ka ce ma ya kai mutumin kirki mana. Bai dace ba. Saboda kalmar tana da nauyi. Tana da fassara. Duk inda aka ce ɗan iska mun san me ake nufi. Ko mu ce a wani ya fasiki ne. Wani ya neman mata yake yi. Kaga neman mace akwai na aure, amma an ce neman mata yake, daga aka ƙara matan nan suka yi yawa dai, an canza masa suna ne. Amma an ce yana neman wata, to zai iya ko ihtimalin zai aure. Amma in neman mata duk auren su zai ya zama na iska. Kaga wannan urfi ne, tarifi ne urfi. Allah ka tsare. Wai da dai da ya zama laifi, yanzu ka ado ne. Allah ka tsare mu. Wa amma ramyu bil kufri, amma idan aka jefi mutum da kafirci, fa inna shahida halil muslimi wa ittila'il muslimina alaihi kaffun ne fi takdhibil qadhifi. Ka ce mutum kafiri ne, ai mutane suna kallo ai. Abun da suke gani, activities nasa, su suke tabbatar da musuluncinsa ko ba musulmi ba ne. Ya zama magana ka magana banza ce. Shi ba a mutum bulala don ya ce wani kafiri. Amma bulala da aka yi mata ta fi girma. Domin manzo Allah ya ce duk mutumin da ya jefa wa dan uwansa kalman kafirci, sai wancan din ba kafiri ba ne, to wannan din kuma ya zama haka. Ana hadisin Muslim. Ko? Ta dawo. To kaga wannan bulalan da aka masa ma ya fi wancan muni ma. Yayin da kake son fitar da wani da'irar musulunci, kai ka fita.
Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Sai ka gama tsarkakan kanka, ka je ka samu kanka cikin rikici a lahira. Kaga magana ta zama wani abu kuma daban. To ba wa Allah cicigi cikin bayinsa. Wa bi istida'ati al-maqzufi an yantiqa bi kalimati al-imani. Sannan kuma har yanzu don ka jefe shi da kalman kafirci, gashi nan a zaune yanzu zai shi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ga ya zaka ya dawo ko bai dawo ba? Magana kare. Yace akwai yana da dama ai yanzu ya raddin maganan ai. Shi yasa ba za a yi wa wanda aka jefe shi hukunci ba. Shi wanda ya ji an jefe shi, akwai yadda zai yafi da kansa yanzu nan. Ni wanda ne kace masa kashe min kafiri, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kenan me kamata yake kuma? Sai shi astaghfirullah. Na me kamata ya faɗi haka ba? Na'am. Wa amma ramyu bizina fa ma za yaf'alu al-maghzuf hatta yazhara kadhibul qazifi. Shine abin da ake so gani. Yanzu don na ce wane mazinaci ne, shi wancan mazinacin me zai cewa mutane har su gamsu? Na in ya fito yana kare kansa ma sai ya ce, "Me ya kawo rami? In ba rami, me ya kawo rami? In kawo maganar rami in ba rami." Kaga misali, don an ce wane mazinaci ne, amma yana da mimbarin masallaci, to kar ya hau mimbarin masallaci ya yi raddi. A in yayi ya gaskata kenan. In yayi dai ya gaskata ne, ya yi shiru kamar bai ji ba, bai da abun faɗa shi na wanke kansa. Amma zai hau mimbari ya ce, to mutu mutane suna jifata da kalman zina, wallahi tallahi ni bai ba. Sai a wato kamar ya shaida mutane yayi ne. Wani ma a lokacin ya ji bai ji ba ma, ya shiru ga abunsa, ya bashi da Allah. Ai in bai yi zinan ba, faɗan wannan mutumin cewa ya yi zina ba zai sa a cikin littafinsa mazinaci ba. Shi yasa duk mutumin da yake zagin ka, da za ka gane ba abokin faɗanka ba ne. Amma fa in mutum zai gane ne, wanda ya zage ka ba abokin faɗa ba ne, mutumin kirki ne a gare ka. Allah. Na'am, da gaske ne, mutumin kirki ne. Domin me? Abun da ya faɗa kanka, in akwai shi, bai da laifi. Ko yana da? Malam bai gadda ba. Ba abokin faɗanka ba ne. Ha, ya ce ka zo karatu kuma ka zo, abokin faɗa ne wannan? Zai ku yi dambe da shi? To ya ce kayan giba, alhali kayan giba. Ba abokin faɗanka ba ne. Allah ne ya hana shi abin da yake yi. Na'am, don kar ya rage kimanka gun mutane. Ai ba wai ba laifi yama ba kai, ka gane? Ribar da Allah ya hana, Allah ya hana riba ne don laifin wanda ya yi yana zubar da mutuncin wani ne. Ko ba gane ba? Shari'a kuma ba ta son abun da zubar wa wani mutunci. Shikenan. Abun da kuma ya ce ba ka yi ba, na me za ka tada jijiyar wuya? Ba abun da za ka tada jijiyar wuya. In ya zage ka, in an zo yin hisabi, shi za a tinkara ko kai? To me case ɗinka da shi? Ranan da za a zo a muku hisabi, ko magana ba za ma ba. Kawai za a ce me yasa ka zagewa ne? Shi za a tambaye shi, ba za a fuskance ka ba. Ko za a ce ka zo ne, ba wanda zai kira ka. Idan aka gama case ɗin da shi, ka tabbata ya zage ka ne haka kawai bi ghairi haqqin, sai a ɗauko ladansa sai a biya ka. Kana da case da wannan mutumin lokacin da aka yi neman lada da kinnan? Ka bari ma su yawa, ya fi maka sauƙi. Amma in dai kana neman mutane su yadda kai mutumin kirki ne, alhali ba haka kake ba, to ƙarya kake. Domin faɗan ba zai mai da haka kake ba. In laifi kake yi, yanzu misali, kaddara kun yadda da ni duka, amma gun Allah ni ba yardajje ba ne. Yardan ku zai mai da ni yardajje gun Allah? Ba zai yi ba. To amma kuka yi watsi da ni, kuka fita harkata, kuka zage ni, amma gun Allah ba haka nake ba, kuma wajen Allah lafiya lafiya nake da shi, me zai cuce ni? In banda ɗauko na kuma ƙara min ƙara daraja. Shi yasa manzo Allah ya ce imanin mutum bai tabbata sai ya daidaita tsakanin wanda ya zage shi da wanda ya yabe shi. Ta.
Hawa kan wannan karagar ai ba ƙaramin aiki ba ne. Sai ka daidaita wanda zai zage ka da wanda ya yabe ka. Haka kuma duniya, sai ran da ka daidaita, in ka samu ka ji haushi, in ka rasa ka ji daɗi. Ran da kai samu ka ɓata rai, ran da ka baka samu ba kai farin ciki. Likai la ta'sau wala tafrahu. Shikenan. Ni na ce? Na? Na?
Ba wata fasara.
Mai ɗan sauƙi-sauƙi? Shi yasa kuka gani annabawan Allah talauci baya tayar musu hankali. Ba su taɓa tada hankali kan talauci ba. Kuma annabi baya tada hankali, baya tada mu'jiza kan talauci. Tun mu'jizin annabawa babu wanda annabi don matsa da ya yi mu'jiza. Sai dai a yi wa wasu mu'jiza. Amma idan mujtama, idan al'umma suna cikin matsala, za a kira annabi a Khandak, Jabiru ya ce ga ɗan ƙaramin abu da na tanada, a gayyaci mutane, to za ku ga mu'jiza za ta yi aiki a wurin. Amma a gidansa ba zai yi ba. Ga Annabi Isa, duk abin da ya yi kawai yake, amma har ya koma Allah ɗakin kwana bai da shi. Me yasa bai yi mu'jiza ya samu ɗaki upstairs ba? Ko ba gane ba? To yi na maganganun ma saboda son duniya ko faɗa su ba a yi. Mutane sun ɗimauce cikin duniya kuma ba ta samu ba. Asara biyu. Ko ba ku ɗora mutane kan gudunta ba, kuma ba a samu ba. Suna nan dai yadda Allah yake son su zama. In ba mai canzawa bawa yadda Allah yake so ya kasance. To da ka tabbata ce kan wannan, ka gwada masa girman abin da yake ciki, wallahi yafi. Annabi Isa ya kira mutum cikin kabari ya tashi da izinin Allah. Qur'ani ya bayyana wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ba ɗakin kwana, ba matan aure, billahi shafere. In ka ƙirga a halittun Allah, kana ware mutum uku, huɗu, zaka ga Annabi Isa zai zo. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, manzon Allah, Nuhin, Ibrahima, Musa, Isa ibn Maryam, ulul azmi minar rusul. Ɗakin kwana babu. Ba maganan ba girki a gidansa ba, ba gidan. Kai kuma damuwanka ba girki ba. Amma shi ba gidan, ba matar, ba iyali, ba ɗakin kwana. Ka duba tafsiri, wata rana shaidan ya zo, ya samu Annabi Isa yana kwance cikin daji, ya sa filo da dutse. Sai shaidan Maryam, ka ce ba abin da ya dame ka da duniya, dutsen nan dan lahira ne? Na? Wai dutsen nan dan lahira, wato yayi amfani da kayan duniya, ya ɗauki dutsen ya jefa shi da shi. Ashe shi ma na rabu da shi. Amma ka duba daraja gun Allah ta ragu. Wata ran manzo Allah ya je gidansa yana tsakar dire, ya tadda Ali ibn Abi Talib da matarsa Fatima suna kwance. Borgon da suke rufa ba ita. Musa dan Imran yana yawo a cikin ƙasar Jordan, ta fi sanyi akan Madina, kankara ake yi a wurin. Bargon ma ba shi da shi, belle ya rufe gefe gefe bai samu ba. Amma fa ma naqasa zalika minhu inda Allah, ba abin da ya tawaye shi gun Allah. Saboda haka isbiru, darajar lahira ba ta samuwa da girman duniya. Inna izamal jaza ma izamil bala, izamul jaza ma izamil bala. Amma mu ya ku yan uwa, mutum bai da abinci gani yake Allah ma baya son shi, shi yasa Allah bai ci abinci a gidansa ba, amma yana ganin saboda Allah baya son shi ne. Ai ga su manya wasu wane wane da wanda Allah ya kai su ga kuɗi yake tumbuda musu. Ba haka ba ne maganar take, wallahi ba haka ba ne. Mun karanta inna Allah la yahmi abdahu almu'mina min ad-dunya wa huwa yuhibbuhu kama tahmuna maridakum min at-ta'ami wash-sharab wa antum tuhibbunahu aidan. Haka ne? Wayannan hadisan ne ba a son su. Kun karanta su duk a cikin Riyadus Salihin, Kitabu Zuhdi yayi musamman. Sayyidu Zuhad shine manzon Allah. Baya yin mu'jiza a yi wata ɗaya ba a yi girki ba. Yayi mu'jiza mana a cika rumbu. Ba zai iya ba?
Zai iya, wallahi baya yi. Sai a kwana haka. Sai a tafi cefane, a zo a tambayi Bilal. Bilal, ba abin da za a gidan Annabi? To bismillah, tafi bashi, neman bashi. Ai mu'jiza man. Allah ya fidda man fetur mana sannan. A Makka ne fa da Madina yanzu. Man daga baya ya zo? A tsakani da Allah, daga baya ne man ya zo? Man yana cikin ilimin Allah. Technology na Allah ne. Abin da ya fitar da shi na Allah ne, amma Allah da hadha huwa khair la sabbahu li rasulihi. Haka ya bashi gidan laka, ɗakin takaba, taburma kaba, haka ya tafi ya bar duniya. Yanzu yana ina? Darajatul ula min aljanna. Darajatul ula min aljanna. An mance da wancan shekaru 60 da wani abu. Tun tafi. Nan kuma yanzu gashi muna ta bugawa a kai. Wanda ya samu ma, ya samu abin da zai tsare shi daga ƙofar aljanna. Yana murna, ana masa murna. Muna masa murna. Yana murna shi ma, amma zai tsare shi daga ƙofar shiga cikin aljanna, wallahi zai tsare shi. Ma shi yana murna, mu ma muna masa murna, muna gani Allah yana son shi, shi ma yana gani Allah yana son shi. In mun gan shi ma haka muke daga hannu muna jinjina, muna ganin wannan shine girman sa gun Allah. Kiman sa gun Allah wannan abu. Wanda bai da shi, bai da wata kima gun Allah. Saboda haka maganar sa ba abun faɗa ba ne. Mutum biyu sun karanta Riyadus Salihin, mutum biyu suka zo suna wucewa. Annabi ya ce, "Ma taquluna fi hadha?" Suka ce, "Hadha lahariyun idza khadaba, idza me?" Allah yunka dai na farkon, ko ba haka ba? Wannan idza hadatha an Allah yustama ilaihi. In yayi magana ma kar a kula shi, in yayi mace kar a bashi. Haka ne? Sai ya shiru. Wani kuma ya zo bi husnil hay'a, gare mai kyau, sutura mai shaddoji masu tsada, ya zo yana wucewa. Ma taquluna fi hadha? Suka ce, "Ha, hadha khair." In yayi magana wannan ya kamata a saurare shi, in ya ba da shaida a yadda, in ya nemi mace a bashi. Da ya wuce Annabi ya ce, "Kun ga wancan ɗazu na wuce ɗazu? Ahabbu ila Allah min mil'il ardi min hadha, ahabbu ila Allah min mil'il ardi min hadha." Kaman ba Annabi yake wannan maganganun ba. Wannan da kuka gani tsumman nan bai da abinci a gidan, wallahi a gun Allah, in ka nemi wa'ancan mutanen dubu irin su, sahabbai ne fa ake wannan, ko dai kafirai aka kawo a lokacin suna wucewa ne. Ina cikin sahabbai ne. Wannan da kuka gani kuka ce gwanda shi, to sai ka tara irin wancan da ba kwa son shi dubu. To wannan ƙwaya ɗayan Allah ya fi son sa a kansu. Mu kuma ba ma fahimtar haka. Wannan su suke tabbatar da imanin bawa akan halakan hakan da muke ciki yanzu nan. Wallahi in dai mutum bai kaushe hanyar Allah ba, to zai samu daraja gun Allah ran tashin kiyama. In ka kaushe, to kai kuma kai asara guda biyu. Nan ba ta yi ma daɗi ba, can kuma je baka samu ba. Allah ka tsare mu. Allah ka tabbatar da diga dimin kan addini. Wa zalika ijabu qat'i sariqi duna almuntaha. Duk siyasa shari'a, wanda ya zo ya wabci abu ko ya tare mutum ya ƙwace, hukuncinsa daban da wanda ya sata. Li'anna al-awwala yahtiku al-hirza, domin shi barawo ya keta alfarma. Sanda ya samu wani an gina an kulle, ya zo ya yanke kwado, ya buɗe ƙofa ya shiga. To wannan hukuncinsa hukuncin yanke hannu. Amma mai ƙwace, wani hirzi ya keta? Na? Hukuncin wanda ya shigo gida ya yi sata ya fi muni akan wanda ya ƙwace ma waya cikin bashi. Wancan ya haura, ya ƙetare dokoki da yawa, ko alfarmomi da ya keta. Shari'a ta sanya wancan ya fi muni akan wannan. Allah sa mun gane. Ba an ce wannan din yana da kyau ba fa. Don kar ta riski wasu sai ta ga malam ma ya halatta musu. Wa yukassiru kasrul qufla, ya karye ƙofa, ya yanke kwado. Ko? Wa yanqibu dura, zai zo ya buɗe kofan gidan mutum. Addura huna jam'u darin ne. Wala yumkinu li sahibil mata'il ihtiraza bi akthar min dhalika. To shi mai abu bai da wata dabara da zai kare kansa in banda wayannan abubuwa. Ya yi gini, ya sa ƙofa, ya sa kwado. Yana da wani hanya da zai, to ya keta wannan alfarmomin gaba ɗaya, dole ya masa hukunci mai tsanani. Mafhum? Fa kana la budda min ijabil qat'i. To duk shi yasa ya wajabta masa a yanke hannunsa ala sariqi hasman li hadal bala'i, domin a tsare wannan fitinan nan na masifa ala nas. Wa hadha bi khilafil muntahibi, amma shi mai ƙwace, Fa innahu yanhabu al-mal ala mar'an ne minan nas, ai ido ido kuru da muzu yake yin kayansa shi, wato arrada nafsa ala al-khadar. Ko ba gane ba? Mai ƙwace ya fi zama hatsari akan ransa akan barawo. Shi mai ƙwace kana ji kana gani zaka iya kashe shi, haka ne? Don shi ransa na cikin hatsari sosai sama da barawo. Barawo watakila sai ya bari kun yi bacci, ko kuma in ba kwa nan sai ya zo ya balle ƙofa, ya karye kwado, ya shiga, ya san ba kowa. Kaga ransa ba cikin hatsari sosai sama da wanda kuka yi da shi gaba da gaba. Yanzu misali ya fitar ma da wuga, ashe kai kuma kana da pistol. Wa ya fi zama cikin hatsari cikin ku? Shi mana. Bellantana wanda ya shigo cikin dare, ai shi wancan cikin nutsuwa yake. Ba ana wata hikaya muna yara, wai barawo ne yake zuwa yana wata tsohuwa sata da daddare. Sai tsohuwa ta ce, "To aye barawo am kake zuwa da daddare kana sa kanka cikin hatsari, ka bari mana rana, ido na ganin ido." Sai yayi dariya, wai kamar ba shi mafita, wato an yadda mai zai sa ka bari rana, ido na ganin ido. Ashe shirya masa ake, da yake shi wawa ne. Gobe sai zo da rana, kan ya zo ma an gama tanadi, dudub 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 na wai ya karɓi shawara da yayi. Tsohuwa ta ba shi shawara, sai ya hau. Batan basira ta same shi. Alamar minan nasi fa yumkinu mudaradatuhu, kaga wannan korasa zai yi wanta za'ul mali min yadi, kwatan abun da yayi kuma abun da ya sata kuma sauƙi ne. Sai yasa aka ce to hukuncinsa ba zai kai wancan ba, a masa saushi. Wato akwai hanyoyi sosai da za a iya magantansa shi, sabanin wanda yayi ba da kan idon mutane ba. Kun gane zancen? Kama yumkinu shahadatu alaihi ladal hakim, haka kuma kai shi ƙara a ce mun ganci tabbas ga kuma kaya hannun shi. Duk wanda ya sata cikin dare ai baka da tabbas kansa, zai ce ma ƙarya kake masa, ba kama shi kai ba. Amma wannan ai na gallon ka, ai kai abu mutane sun shaida, ga sunan ga wanda wanda sun ga abun da ka tasan ma. Hukunci sauƙi gun alƙali. Fa yanzu minhu alhaq, a yanzu nan za ya tube gaskiya daga gare shi. Fadlan an zalika min almuntahibi yu'aqabu ta'zizan, shi mai ƙwace ladabtarwa kawai ake masa, don shi in masa wazi kaɗan, in an tsorata shi kaɗan, wato kaman bai riƙa ba sosai, wato shi ƙaramin ɓarawo ne shi. To Allah ka tsare. Falaysal haqiqatu na banda dan fashi. A dan fashi kuma ai shi sunansa ba muntahib ba, shi las sunan shi, ko kashe lis ko las. Shi wancan kashe shi ma in ma ya kashe ka kuna faɗa da shi shahada ce, sai dai ba ku yadda ba. Wani ce kai baka da hankali ne, ku dai rai ne kawo su da lafiya ba su da su, shine matsiyaci, ka tafi neman wasu. Alhali ana cewa wanda ya zo kwatan dukiyan ku kai faɗa da shi ka kashe shi ko ya kashe ka duk shahada ce. Ce kai a nemi wasu kuɗin yafi na son duniya ne. Falaysat haqiqatu sariqati ka haqiqatin nahbi, sata ba ɗaya ke da ƙwace ba. Faftara kafin hukumi, shi yasa hukunci su ba ɗaya ba. Watturabu sara dahuran wa rafi'an lil hadathi, ya sun kawo yanzu yana warwaran maganganun su ne. Ce ba kwa gani alwala da taimama. At-turabu sara dahuran wa rafi'an lil hadath inda faqdil mai. Kun ga ƙasa in ba ruwa matsayin ruwa yake da hukuncin shari'a. Ko hukumun ta'abbudi, hukunci na ibada ne, wato kar ka ibada haka kawai salum alum, in ba ruwa kai taimama. Bi faqdil ma'i haqiqatan, masu fiqh suke cewa ko wal ahkamu ta'abbudiyati la turafu tafasilu ilaliha kama qulna. In mun ci ahkamu ta'abbudiyya ba a gane ilal nasu. Menene ahkamu ta'abbudiyya? Me yasa aka ba a gane illan? Me yasa ake azhar huɗu? Ba mu gane ba. Shi ahkamu ta'abbudiyya ba a gane illar sa daman shi. Me yasa ake yin kaza shine illa mun ambata. Wai da wani dalili muke yin abu kaza na ibada ba ma iya riskarsa. Me yasa ranar idi ake fita a raka'a biyu? Wa zai gane me yasa? Ibada ce kawai muke yin ta haka. Ko ba gane ba? Me yasa sai ake yanka dabbobi alayya kadai? Ko lokacin ko ya zo da tsadar rayuwa, ko ya zo da lokacin ba lokacin kaka ba ne, sai ita kadai, ba ma ganewa me yasa. Ahkamul ta'abbudiyya ba gane ilal nasu. Kun gane ba? To Wa al-khulasa, ya ce mu takaita zancen nan. Fa innal qiyasa sahiha, kun ga qiyasi ingantacce, dalilun ne min adillatil ahkami. Kawai mu bar zance. Yanzu duk wannan dogon tafiyan da aka yi nan, ana so a tabbatar da qiyasi. In ka rasa abu cikin Qur'ani, ka rasa cikin sunna, kuma kana so ka yi, ka rasa cikin ijma'i kuma kana so ka yi, to har yanzu kana da inda zaka je kai lalube ka samu zai yi ko ba zai yi ba. Har yanzu zai yi. To sai ka tafi kan qiyasi. To qiyasi in ka zo ka same shi, in ka yi shi, Allah zai yadda ya karɓi lada, ya baka lada. In kuma wannan abun ka bar shi ne ta hanyar qiyasi, ina son in daina abu kaza ko in haramta abu kaza, amma ban same shi a Qur'ani ba, ban same shi a sunna ba, ban same shi a ijma'i ba, kana da dama ka shiga cikin qiyasi ka lalubo inda zai haramta, sai ka haramta shi da wanda ya kama da shi, saboda illar su ta zama ɗaya. Haka ne ko ba haka ba, jama'a? Sai yasa aka ce to ƙwayoyi da ake sha masu tafiyar da hankali ba zo da nassi ba, ba zo a hadisi ba. Haka ne ko? Amma dai ya zo duk abin da ya shi da hankalin mutum haramun ne. Shikenan magana ya ƙare. To shikenan, abu kaza haramun ne, ko yau aka buga shi kuma. Mafhum? Kaga kenan da qiyasi muka halatta shi. Allahu a'lam. Innal qiyasa sahiha dalilun min adillati al-ahkami wa hujjatun shar'iyyatun kama dhahaba ilayhi, kama dhahaba ila hadha al-jumhur. Jumhur malamai sun tafi kan wannan. Wa huwa ar-rajih min al-qawlaini. Azantuka biyu da wannan ya ce ba dalili na shari'a ba ne, wannan suka ce a dalili na shari'a. To wanda suka ce dalili na shari'a ne shine zance raji, shine zance mafi mene? Mafi rinjaye. Anya rinjaye nan ba satan Arabiya ko a Hausa ba kuwa? Ba ku ji rajihu da rinjaye din yana nan ka na wa annahu yu'malu bihi, kuma za a yi aiki da qiyasi, ana aiki da shi. Wa yusaru ilaihi, ana tafiya kan shi ba'da alkitabi wa sunnati wal ijma'i. Amma ku sani, kan ka tafi kan qiyasi, ka neme shi a littafin Allah tukunna. In baka samu ba, kar ka yi tsalle ka tafi kan qiyasi, sai ka laluba a hadisai babu. Kar ka yi sauri, sai ka je ijma'i babu, sannan ka dawo wa qiyasi. Haka ake yi. Wannan shi ake shi masa tartibul adilla. In kai wannan babu, sai ka neme shi a can. Kaga kenan ina da hanyoyi da yawa. In nace zan yi abu, wani ya ce zai hana ni, ya ce babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi, ya da sauran zango ai. A gaban mu akwai zango biyu. Akwai ijma'in sahabbai, a babu shi. To har yanzu ni ka ina da wata hanya kuma, akwai shi a qiyasi. In akwai shi a qiyasi, babu wani hadisi da ya zo ya hana shi. Kaga kuma zaka iya neman abu ka ce a qiyasi ne, amma akwai nasin da ya hana shi kuma. Yace a kai kai kai, wannan qiyasin naka bai kisu ba, saboda akwai nassin da ka ci karo da shi. To tunda ka ci karo da nassi, ba za mu yarda da wannan ba. Allah ka sa mu fahimta.
Hasman hadha.
Hasman, tsarewa. Za mu shiga cikin addalilu khamisu, addalilu khamisu al-istihsan. Shine sati na gaban Allah kan sati na gaba da Allah jama'a mun je mu je mu yi karatun usul mustalah mana, mustalahul hadis. Kun gane inda muka kwana? Mu dan taba shi dai ko shi, tunda mun gama wannan za mu shiga wani babi ne, za mu shige shi ba inda za mu je, sati ɗayan kawai za mu yi karatu. Shawara na bayar, ku nemo mana ina muka kwana a cikin musala mana, ina muka kwana na in kun duba ku.